Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. Ilimi tushen rayuwa. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin shirin Ilimi Tushen Rayuwa, inda a kwana da yawa ya ɗan je hutu, to amma kuma a cikin ikon Allah ya dawo yanzu, kuma insha Allah za mu ɗora mu ci gaba da tattaunawa akan ilimi, tunda mun san cewar dai ko kana da ilimi, to idan kuma babu wasu abubuwa, to ilimin nan fa zai kasance bai yi maka amfani ba. Ita kanta rayuwar dole sai da ilimin nan za a tafiyar da ita, wanda shine zaka ji daɗin rayuwarka. Kuma ko da kana cewa baka jin daɗin rayuwarka, wannan ilimin da ka samu shi zai sa ka rinka tawakkali ga Allah kan cewar duk abin da ya same ka daga gare shi ne, kuma in Allah yadda zai maka maganin komai. To a haka dai muke ta tahowa a cikin shirin, inda mun ma faɗi manufar ilimi tun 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 can. To amma yanzu za mu ɗora, za mu ci gaba, tun da a cikin tattaunawar mu mun tattauna akan wato iliminmu da ake cewa na gargajiya, wato ilimin Muhammadiyya da ake nufin kamar shi na gargajiya ne. To shi ma mun tattauna a kai, inda kuma a hankali za mu taho mu taɓa shi ilimin zamanin da ake tafiya tare da shi, kuma za mu ga cewar a inda suke da alaƙa da inda suka bambanta, duk waɗannan abubuwa suna nan a tafe a cikin shirin. Muna tare da Malam Abdulkadir Al'ahmad. Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To malam, dai na ɗan yi yan shimfiɗa kasancewar shirin namu dama ya ɗan kwana biyu. To na ɗan tunatar dai da kaɗan, ban sani ba ko akwai abubuwan da kai ma za ka faɗa kafin mu
To gaskiya ne, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shirin da masu shirin sun je dogon hutu. Ai sai ta cewa iya shirin har ita aka je hutu.
Ko ni na jama Ni na jama shirin.
shirin yau. Eh, wai komai ya faru me ya samu Shamuwa watan 7 ya jawo mata.
Ai, rashin lafiya ce.
To shi ma shirin, ita mai shirin ce ta jawo masa dogon hutun. Allah ya kara mana lafiya, Allah ya ba marasa lafiyar mu lafiya.
Amin,
Zan yi ma amfani da wannan dama mu nemi addu'a ga 'yan uwa musulmi, kuma mu ma muna cikinta. Akwai ɗan uwanmu, abokinmu da muke tare shekaru da yawa, Aliyu Babangida mukan ce mishi. Juma'ar da ta gabata Allah ya jarabe shi da wani ibtila'i.
Allah.
Allah ka jarabe mu da abin da za mu iya.
Iya.
Allah dan tsarkin mulkinka, Allah ka jarabe mu da abin da za mu iya. Allah ka kiyaye mu mummunar kadara. Ya fito zai tafi masallacin Juma'a, ya taka ɗansa da mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaron ya mutu.
Allahu akbar.
Allah ka jarabe mu da abin da za mu iya.
Amin. Amin.
Allah ka kiyaye mu mummunan kaddara.
Amin.
Muna fata da godo da roƙo ga 'yan uwa musulmi a yi wa yaron addu'a da ba mahaifin yaron, Allah ya ba shi nutsuwa da ƙarfin halin jure wannan jarabawa da Allah ya ba shi.
Dangana.
Allah ya ƙarfafi zuciyarsa.
Amin,
Allah ya ji ƙanshi kuma yaro, Allah ya ba mahaifiyar yaro haƙuri. Allah kai ka jarabe su, kai ne kake da mafita. Allah ka ba su mafita. Allah ka saka zuciyarsu ta samu isbati, ta tabbata akan daidai. Allah ka yi musu jagora, ka ba su mafita. Allah ka ji kansu kuma. Muna yi musu ta'aziyya, muna kuma ci gaba da yi musu addu'a da fatan alheri. Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ƙarfafa zuciyarku.
Amin. Allah ya bada haƙuri. Allah ya bada haƙuri.
Tare muke wasu sabgogin duk da suka shafi harkokin ilimin nan. Ya saka duk takardar da na ɗaga mai kama da ilimi zan tuna Kuma ba zan iya kaucewa na kasa tuna da shi ba.
Da tana da shi. Allah sai. Sosai Dole.
Allah subhanahu wa ta'ala ya jibinci al'amuransa, ya mishi jagoranci.
Amin.
To sannan abu na biyu, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shirin tsohon shiri ne wanda aka faro shi watanni da yawa baya, ko in ce tun shekarun baya, shekarar baya ta 2020. To kuma an fitar da hadafin shirin ya yi daidai da sunan shirin da aka ce Ilimi Tushen Rayuwa. Muna so mu alaƙanta ilimi ne da rayuwarmu, kamar yadda malam mai ta'alim ko waninsa yake cewa mal ilmu illa amalin bihi. Idan ba a ga ilimi a ɗabi'a ka ba, to jahili ya fi ka. To shine muke so mu ga duka ilimin da muke da shi, ta ya yake da alaƙa da rayuwarmu, ta ya zai taimaki rayuwarmu, ta ya ne zai burge rayuwarmu.
Ta ya ne zai mana jagoranci? Ta ya ne za a bambance mai ilimi da mara ilimi ta hanyar aiki, ba ta hanyar baki ba. Ba sai ka rantse ka ce na karanta kaza, ni aramma ne, ko kuma ina da kwali kaza ba. A ɗabi'u, tun da hadafin ilimin manya-manya daga cikinsu shine canjuwa, canji a cikin rayuwar ɗan adam. Shi kamar yadda suke cewa civilization, gogewa da wayewarka, ya zama education is a transmission of civilization. Yadda ake tura, ake sadar da gogewa ta rayuwa da ci gaba. Suka ce education is a training of mind. Education is not learning of fact but training of mind to think. Kamar yadda Albert Einstein yake faɗa, ba wai koyon rubutu da karatu ne kaɗai ilimi ba, a'a, ƙarfafar zuciya da samun canji a rayuwarka shine ilimi. Amma duka lokacin da kaga kawai don ka iya rubutu da karatu amma ɗabi'arka bata canja daga mara kyau zuwa mai kyau ba, baka canja daga mara taimakon al'umma ka zama ɗan al'umma mai taimakonta ba, to kada ka daina da'awar ilimi. Ina ilimin? To shirin sai ya fito a wannan hadafin. A shirin na farko wancan sai muka faɗi to shi kansa sunan shirin ta ina ne za a iya fitar da shi a ilmance. Sai muka ce daga inda za a samu shi kansa sunan shirin a ilmance, wani hasashe aka yi, ban sani ba ko karama Anti Lami ce ko wani abun makamancin haka.
Lallai kar ka sa yara su fara min waƙa, su ne wani malamin su wane ne mai karama in ya taka menene, kai dai baka ji waƙa ba, wai karama ce da shi.
A to ke ma sai saboda sunan ai da aka rairayo shi, kamar yadda muka faɗa, an rairayo shi ne tun daga ran da aka halicci mahaifin babanmu Annabi Adam. Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicci babanmu Annabi Adam, hadafin dalilin da ya sa Allah ya halicci babanmu Annabi Adam shine domin ya sanya shi a doron ƙasa, ma'ana ya rayu. Ilimi da rayuwa kenan. To da Allah ya halicci Annabi, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan saka wani a bayan ƙasa ya zama mamayinta. To da Allah ya san hadafin da ya sa ya halicci Annabi Adam, sai ya bashi tushe. Wane tushen ya bashi? Bai bashi kuɗi ba, bai bashi mulki ba, bai bashi komai ba, sai ya bashi ilimi. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Saboda haka duk wanda yake so gidansa da matansa da 'ya'yansa da duk wanda kake so da al'ummarka, in tana so, kana so ta zama kafaffiya akan daidai, kafaffiya akan abin da yake na alheri, to abin guzurin da zaka bata shine na ilimi. Ilimi kuma fa ba wai ba ilimi za mu zo da ma'anar ilimi kamar wanda muka faɗa a baya, muka ce sai training of life, sai training of mind. Muka ce shine ability to meet life situation, yadda za a shirya mutum ya iya ƙalubalantar rayuwa. To sai Allah Subhanahu Wata'ala ya bawa Annabi Adam tushen rayuwa. Shi yasa muka ce ilimi tushen rayuwa. Ilimi da Allah ya ba Annabi Adam shine tushen da ya ce zai saka shi ja'ilun fil ardi khalifa, zai sa shi mamayi a bayan ƙasa. Wayannan abubuwan guda biyu shine abin da shirin zai ta fitarwa akan ɗabi'ar guda biyu, akan yadda suke cakuduwa. Shin rayuwar za ta yi mai kyau ba ilimi? Shin ilimi ya taƙaita da rubutu da karatu? Shin wai menene ma hadafin ilimi? Shin ilimi ana yin shi ne don a aikin gwamnati? Shin sannan ko na biyu ma, menene ilimin? Ilimi shine karatun boko? Ilimi shine Alƙur'ani? Ilimi shine nahawu? Ilimi menene ilimin? To shirin da yardar Allah ya tattauno wa'annan abubuwa, amma saboda dogon hutun da ya tafi, za mu ɗan yi tsakure akan kowanne mu ɗan fitar da shi. Hakan sai ya kai mu wata gaba ta biyu, wadda sai muka raba shi kashe-kashen ilimin. Sai muka ce ilimi da kake ganin sa ɗin nan kala-kala ne. Akwai ilimin da in an faɗa yanzu an ce wani akwai ilimi, karatu ake nufi, amma ba a nufin ma'anar shi ilimin. To sai yasa sai muka ce idan muka tattauno su muka fito da abin, mai yiwuwa zai fito da abin da mu hadafin mu yake nufi akan ilimi. To idan mun ɗauke su, sai muka ce mun raba su gida uku. Akwai ilimin addini, akwai ilimin boko, akwai ilimin gargajiya, traditional education, religious education, secular education.
To kowanne yana da hadafinsa, yana da lokacinsa, yana da manufarsa. To amma suna da alaƙa dukansu ko ba su da alaƙa? Dukansu suna da alaƙa. Lokacin da ka samu ɗan boko zalla da ba ruwansa da addini, ba sai an gaya maka ba.
Sosai kuwa.
Lokacin da ka samu ɗan addini zalla wanda ba shi da sakafa, ba shi da civilization, bai da wayewa, ba sai an gaya ma me zai faru ba. Lokacin da ka samu ɗan boko mai addini wanda ya rasa ilimin gargajiya, sai ka gane me ilimin gargajiya. A taƙaice kan mu zo kansa, charity, tarbiyya. Akwai malamin da zaka sani, zaka gani idan shi ya kashe mahaifanka, baka isa ka ce mishi jahili ba, ko a boko ko a arabi. Amma idan ya ɓallo maka wani saniyar sakarcin, zaka gwammace gara jahilin Kano da shi. Zai yi wata magana da zaka ga ina ma baka san shi ba kai da yi saboda kunya, amma ga shi da ilimin, amma rashin waccan tarbiyyar da bai samu ba shi ya saka ko da yaushe mu da muke musulmai muna koma tushiyarmu. Menene tushiyarmu? Sayyidina Rasulullahi. Na kan faɗa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sami shaida ta tarbiyya da shaida ta al'amin kafin ya zama annabi, kafin Allah ya bashi ilimi na annabta. Tun yana ƙaramin yaro a cikin al'ummarsa sunansa Muhammadul Amin. Menene ya kawo haka? Tarbiyya da ya samu. Ita ko tarbiyya a ƙa'idar ilimi tana cikin menene? Tana cikin ilimin gargajiya. Shine ilimin da za a tarbiyyanci yaro kafin ma ya kai hadafin da zai shiga tsarin koyon ilimi ko na addini ko na zamani. Ilimin zamani yana da lokacin da zaka shiga pre-primary, nursery, an waye da shekaru. Duk ko kai ne fensir ko al'uda, baka isa ka ɗan shi ɗan wata ɗaya ko biyu ko uku makarantar boko ba, ko shekara ɗaya ko biyu. To amma da zamin wannan yana nufin yaron baya karatu kenan? A hakan karatu yake.
Karatu sosai, tunda tarbiyyar da za a yi masa ai karatu.
Kuma wannan karatun da za ka yi masa na tarbiyya, in ya je koyon wancan karatun shine zai masa jagora. Anti Lami, ku da kuke mu'amalantar yara a makarantu ƙanana, da ka shiga aji za ka ce wannan yaron daga gidan tarbiyya yake.
Sosai.
Za ka ji daɗi kana ƙaunarsa kafin jin daɗin koya mar. Akwai wanda za ka gani da ba don iyayensa suna biyan kuɗin makaranta ba, da sai ka korar. A hakan ma tunani kake ko na korar.
Kawai ba a huta.
Saboda tasirin wancan ilimin da ya samu.
Wancan sosai.
Saboda haka waɗannan ilimin mukan guda uku su muka ɗauka muka tsatsefe su, kowanne da manufarsa. To yanzu wanda za to amma yanzu a dawowa ta biyu za mu yi su ne alal ijazu daƙiƙ, a taƙaicen taƙaitawa. Za mu fito da abubuwan kowanne in muka ɗauka sai mu ce me ake nufi da shi, me ake buƙata daga gurin al'umma, kuma me tasirinsa. Wannan ina ga idan muka yi, in muka yi sa'a al'ummar mu ta fahimta, zai taimaka. Amma yanzu dukkan abubuwan da yake faruwa mafi yawansu, Anti Lami, da za ki ji 'ya'ya da iyaye sun shiga loggerhead, in ji Turawa, an samu saɓani, ya gama jami'ar ya tsani babansa. To rashin wancan tarbiyyar ce.
Saboda bai iya komai ba. Sosai kuwa.
Amma idan aka samu wannan tarbiyyar, wallahi idan uban da ya haifi ɗan wurgar da shi yayi, ɗan ba zai iya zagin uban ba. Shi ya saka na faɗa ba yaban kai ba, nake cewa a ilimi na addini shine yake iya cakuɗawa da tarbiyya.
Sosai.
Amma ilimin boko, in ji wani abokin tattaunawa mu Malam Abdulhadi, yana cewa a kunkuturu ne. In dai ka haddace daidai abin da malam ya gaya ma, ka fi kowa ƙoƙari.
Ka fi Sosai kuwa, aku ne.
A kunkutu, tunda ita aku ai in ka faɗa
abin da ta faɗa ta iya faɗa shi
abin da ka faɗa shi za ta maimaita.
Shi Kwarai da gaske.
Sai a yi mata tafi. To shi ma ilimin boko kusan a kuturu ne. Da yaro zai ɗau hand out ɗin malami ya haddace ta, ko ya je aji duk kalmomin da kika faɗa ya haddace, dole ki samar ya ci me ɗabi'arsa babu ruwanki.
Shi ko ilimin addini yana tafiya ɗabi'a. Duk da shi ma in mun zo tattaunawa za mu faɗi ta inda ilimin bokon ya yi tasiri a cikinsa, ta yadda makarantun islamiyya yanzu za ki ga ki rasa waye malamin waye ɗalibin. Amma makarantunmu na gargajiya za ki ga da kin je za ki ware malamin komai ƙanƙantar shekarunsa, saboda daga yanayin inda za a zauna ma a yi karatun za ki ga gurin malamin ya bambanta. To amma yanzu shi ma wannan namu ya shiga. To yanzu idan saboda muna da ragowar lokacinmu, bari mu kama ɗaya gaba ɗaya daga ciki. Gaba ɗaya daga ciki shine na ɗaya, shirinmu zai fitar da alaƙa sunan shirin a ilimance wacce mun yi ta. Sannan na biyu, za mu mai da hankali akan alaƙar ilimi da aiki, za mu ba da misalai. Sannan na uku, za mu ba da amfanin shirin ga al'umma. Me amfanin shirin da al'umma? Akwai a na farko shine zai zama muna sa ran ya zama hayaƙi fidda na kogo. Muna sa ran ya zama sababin fito da ahlul ilimi, masu ilimi, fito da gwamnati ta fahimta, shigo cikin irin waɗannan shirye-shiryen, ta fahimci shin ilimin da take da'awar bayarwa yana daidai yake kuma akan daidai yake tafiya, ko kuwa ilimin da muke take bayarwar yana kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, ko asarar kuɗin tara ake. Muna sa ran ya zama hayaƙi fidda na kogo. Sannan na biyu, muna son shi ma mai alaƙa da wancan, jan hankalin masu ruwa da tsaki da gwamnati su gano wannan abin da na faɗa kafin wannan. Sannan muna so ya zama mafita, kawo mafita ga al'umma. Mutanenmu da yawa suna iya kashe kuɗaɗe masu yawa akan ilimin 'ya'yansu, suna iya juriyar su kai su makaranta, su je su ɗauko su, wani har ya hana kansa rayuwa mai daɗi akan 'ya'yansa su sami ilimi mai inganci. To muna so mu jawo hankalin wa'annan, mu kawo musu mafita. Shin hakan shine iya abin da ake buƙata a kansu? Wani mai hikimar zance yana cewa spending time on your children is better than spending money on them. Ka ba da lokaci ka karanci tarbiyya, ka koyar da 'ya'yanka tarbiyya, ya fi ɗan banzan kashe kuɗi da za ka yi a kansu. To za mu jawo, muna sa ran shirin ya zama jan hankali ne ga al'umma su gano ba iya biyan kuɗin makarantar da kai yaran makarantar ba, ba girin-girin ba.
Mai ba.
Wai kura ta tsinci kalangu, ta ji yana ta ƙara gurin-gurin, ta ce ita dai yayi mai, tunda ci za ta yi ba gurin-gurin ne ya yi ta. To shi ma ba wannan ba, dole sai ka gane yaro in ka kai shi primary awa nawa yake, in ka kai shi 8, 9, 10, 11, 12, an taso su awa 4, ko ƙarfe 1 awa 5. A cikin awa 24 kana da ragowar awa nawa? Awa 19. To su kuma me zai haka za ka bar shi sakaka? To ka gane cewar akwai bayan tiya akwai wata cacar, bayan ka yi wancan wani abu kai. Shi yasa makarantun masu ɗan ido da kwallin nan, sai ka kai yaro sai a tulo masa aikin gida, kaga abin da za ku yi a gida ya fi wanda aka yi a makaranta, saboda sun san wannan gidan shine makarantar, waccan makarantar tunaninsa kawai ake canja mai. Inculcation ne, cusa masa cewar ya gane wata rayuwar bayan ta gidansu shine hadafi. Amma ko ya ABCD, in kai sa'a ka samu mata ko NCE ta yi ko diploma ta yi, za ta iya koya musu ABCD.
Ko sakandare ta yi, dai tana da ƙoƙari ita ma.
Amma ba za a iya ba za a iya canja tunanin kuma sai a makaranta. Yaro zai je duk takamar gidansu ya ga sun sa kaya iri ɗaya da wani, ya ga kuma sun zauna a tebur iri ɗaya da wani. To shine mejo. Amma in ka kula abin bayan teto, muna sa ran mu kawo mafita ga al'umma don su fahimci su ma bayan wancan ilimin na rubutu da karatu akwai wanda dole su za su yi. Sannan muna sa rai daga ƙarshe fito da kuma sharhi akan dukkan al'amuran da suka shafi ilimi. Wannan jadawalin da muka faɗa baya nufin wai wani abu ne wai saukakke. Duk sanda aka samu wani abu na ilimi ya faru, kamar yadda muka yi a baya, jarabawa ce aka yi, menene ya faru, gwamnati ce bata kaza ba, duk wani abu mai alaƙa da ilimi za mu yi ƙoƙarin tattauna a kansa ko da ko baya cikin jadawalinmu. Sannan abu na gaba, Tsarin da shirin zai tafi a kai shine za mu dinga tattauna al'amuran da suka shafi ilimi bisa la'akari da halin da muke ciki a ƙasarmu. Ba da gaskiya ba za shirin zai ɗan bambanta da ragowar shirye-shirye, wai mu ce wai a America akwai jami'o'i 100, a China akwai jami'o'i 1000, a ina akwai. Shi muke buƙata, jami'a 1000 muke buƙata, jami'a 100 muke buƙata. Yaran da muke producing yanzu a jami'o'in namu, menene mustaqbalinsu? Menene yanzu, ina future ɗinsu yake? Da yawa yanzu jiya ma nake gani a social media wai an saka yaro ya gama digiri wai yana wainar fulawa a Kano. To idan ka duba za ga kafin mu ta kokawan a ƙaro jami'o'i a samar da waye, wa'annan da muke ciki me suke haifar mana?
Ƙwarai da gaske.
Yara masu girman kai suke haifarwa ko yara masu tarbiyya ake haifarwa? Kuma ilimin jami'a shi muke buƙata yanzu a cikin yanayin al'ummar da muke ciki? A iya turanci muke buƙata ko wani abun na daban? Sannan shi yasa muka ce bisa la'akari da halin da ƙasarmu take ciki, sannan muka ce za a ba wa al'umma dama kamar yadda muka babbayar a baya tofa albarkacin bakinsu. Wani ne yake ganin yana da wani masaniya akan wani abu da za a tattauna akan ilimi, in ya zo aka tattauna za a iya bashi. Balantana Hajiya Oga gaba ɗaya, Hajiya gwamnati, ita kuma ba ma dama za mu bata ba, lale maraba muke mata da shimfiɗa da dadduma mai taushi.
Mata, yawwa.
A zo a samu ƙarana mu tattauna akan hadafin ilimi a gwamnatance, ita da take ba da ilimi me take sa ran zai haifar. Mu tattauna yana samar da ma za ta ɗau nauyin shirin, amma dai in ta ɗau nauyin shirin, ina ga ta ɗau har nauyin Anti Lami ma.
In za ta ɗau nauyin shirin gaba ɗaya shi kenan sai mu ci gaba
Ko iya shirin.
Au, ni kuma me za a yi min? To shi kenan, in za ta yi min wani abin ai ina so.
Sannan kuma shirin zai dinga tuntuɓar hukumomi da suke da alaƙa da abin da ake tattaunawa. Ma'ana lokacin da muka zo tattauna akan almajirci, za mu dinga tuntuɓar tsangayoyin. Lokacin tattauna a boko, za mu dinga tuntuɓar ahalin su ES ne, gidan malamai, duk wani abu wani da yake da alaƙa da ilimi. To shine wa'annan shine jadawalin da shirin da kuma hadafin da yake sa rai zai cimma da yardar Allah. Sannan a abin da za mu karkare a kai da yardar Allah, abin da za mu karkare a kai da yardar Allah shine yau wata shimfiɗa da jan hankali da ya rage mana shine akan wasu concept. Na ɗan shiga kamar boko boko ko to conceptualization, fassara wasu abubuwa da suke da alaƙa da shirin kai tsaye. Abubuwa gaskiya da suke da alaƙa da shirin kai tsaye yawancinsu guda biyu ne. Daga cikinsu akwai abin da muke cewa education, akwai abin da muke cewa knowledge. Bahaushe duka guda biyun yana ce musu ilimi, amma Balarabe yakan fassara education da tarbiyya. Kamar yadda nakan faɗa, makarantarmu Federal College of Education ana ce wasu Kulliyatu Tarbiyya Alfederaliya. Education in ya zo yana fassara shi da tarbiyya, shi kuma knowledge ake fassara shi da ilimi. To tunda ma'ana ta bambanta, to tabbas hadafi da komai shi ma ya bambanta. Saboda haka ma'anar kowanne, shi education, idan an ce knowledge, knowledge gaskiya yanzu kusan shi ya zama synonym, shi ya rinjaye ilimi. Mun taɓa ba da wani labari, kwamishinan ilimi, ministan ilimi yake magana akan taɓarɓarewar ilimi, yake cewa yanzu yaran da suke iya, kuma wannan sananne ne a duka bakunan shugabanni, in suka tashi tattaunawa akan ilimi za ka ji ana cewa masu iya rubutu da karatu a wannan al'ummar guda kaza ne. Kai ka ce rubutu da karatu shine ilimi, shine education. Bayan tiyar akwai wata, akwai wata baya, akwai wata. To shirin zai fito da ma'anar kowanne tare da misalai wanda da yardar Allah masu sauraron mu zai zama suna tare da mu. Shi sannan kuma wanne muke buƙata? Ilimi kaɗai muke buƙata yanzu ko education? To education kamar yadda muka faɗa shine tarbiyya, shine Ilimi tare da tarbiyya, knowledge and character. To duka kuma shi muke buƙata yanzu, ba iya educated ilimi na knowledge ba. Knowledge wanda za a ce yaro ko ya san kaza ko ya yi waye. Shi yasa ma ko a turanci in suka ce knowledge, suka ce education, sun fi haɗa shi da process of imparting knowledge, hanyar da ake cusa mutum wani ilimi ko skill ko gogewa ko a training ɗin zuciyarsa, shine education. To kaga in ka ɗauka gani sani, in ka bar wai ɗanka don ya iya rubutu da karatu da turanci, kaga ya ka sauke nauyin da yake kanka, to baka fahimci hadafin rayuwa ba. Hadafin rayuwa shine ka sanya tunaninsa ya canja, ya wannan abin da ya sani zai amfanar da shi a rayuwarsa. Amma idan ba haka ba, akwai inda Allah ya ce fa'azallahumullahu ala ilmi, Allah da ilimi ya sanar ya batar da su, suka bata da ilimi.
To,
wallahi kuma da suka bata da ilimi har aka ce fa'atba'uhum shaytan, sai shaytan ya bi su, su ba su suka bi shaytan ba. To saboda haka ilimi sai an saka masa ankokin da za su riƙe shi, su ne education. In Allah ya
To alhamdulillah. To shi kenan. To masu sauraron mu, za mu gintse a nan Allah ya yarda, kuma wani satin za ku je mu da ci gaban shirin da yardar Allah. A madadin Malam Abdulkadir Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Zaharaddin M Sadiq shi ya tace shirin ya zo gare ku, ni Lamis Mai Murtala nake mana fatan alkhairi. Kash, masu sauraron mu, za mu dakata a nan, amma ku biyo mu domin za mu ci gaba da tattaunawa a shirinmu na Tushen Rayuwa. Kada a manta a danna ƙararrawa domin duk sanda muka sako sabon shirin zai zo muku ba tare da kun nema ba. Sannan kuma a yi ƙoƙari idan da akwai wani bayani ko shawara ko ƙarin bayani, to a turo mana ta comment ɗinmu inda za mu daɗa inganta Tushen Rayuwa.